Ta koma gefe haka. Ko ba Bashir da dawo da tsakiya tsakiya haka. Kun shirya? Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Yanzu haka muna safiyar Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 16 ga watan biyu shekara 2025. Insha Allah wannan kuma shine ƙasar na 97 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan makaranta tamu mai girma ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa, da fatan Allah idanihi, Allah gafarta malam, Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. In ba manta ba, muna suratul Anbiya'i, mun zo ƙarshe ƙarshen sura a inda muke tattake fili game da ƙissoshin annabawa da Allah bar a wannan sura ɗin. A jiya mun kwana ne a ƙarshen bayanai game da Annabi Ismail da Allah ce wa Ismaila wa Idrisa wa Dhalkifli kullum minas sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihin. Wato Allah ce wa Annabi Muhammad ka ambaci Annabi Ismaila da Annabi Idrisa da Annabi Zulkiflu. Duk da malamai suna da saɓani akan Zulkiflu annabi ne ko ba annabi ba, amma in an gari jerin giyar yadda Allah ya kawo karatun Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad, Musa da Harun, me zai ce da shi kuma a ciki? Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka wasu malaman kamar su Ibn Kasir kan jar cewa annabi ne shi ma, shi sa je muka fasara kawai Annabi Zulkiflu. Allah ce to ambace su kullum minas sabirina, dukkan waɗannan suna ga kin masu haƙuri su ma. Jiya mun bayani irin nau'in haƙurin annabi wane? Annabi Isma'ila, yadda aka zo za a yanka shi. Ki duba yanka mala, a ce za a yanka ka, ka ce baba yanka, ka ɗauki wuƙa da abin da ka je inda za a yanka ɗin. Aka je sai da aka kwantar da shi ba, aka sa wuƙa, yaron nan bai ce komai ba. Ya ce baba kai abin da Allah ce kai. Wannan yana jin tausayi, kun san halin ku iyaye, ina fatan fahimta. Amma shi ɗan cewa yake baba yanka kawai. Da haka da ya kalli idan yaron sai gaba zai sai juya kan shi haka, ba zai iya kallon shi yana abin nan ba, yana sa wuƙa sai Allah ce a dakata to, dama testing ne, an jaraba ka ne kawai a gani. Allahu akbar. Jama'a kuna fahimtar karatun nan yadda Allah ke jaraba mu da abubuwa kala-kala, ya ga ya za mu yi. Wallahi da yawa wasu abubuwa daga Allah ke maka ko jarabawa ce. To amma mene da yawa ba ma ishin jarabawa, raki yayi mana yawa da wayyo wayyo. Duk wanda ka gan shi cikin wata fitina jarabawa ce. Makanta da kutun a farkon surar inda Allah ce mene wa nabalukum bi sharri wal khairi fitna. Allah ce za mu jarabce ku da alhairi, za mu jarabce ku da sharri. Fitna Allah domin da al-ibtila'u da fitina duk ma'anarsa ɗaya. Allah ya ƙara kawo sunan fitina dai ga maka jarabawa ce. In kaga alkhairi jarabawa, in kaga sharri jarabawa.
Amma abin da Allah ke buƙata shine wa bashiri sabirina, masu haƙuri kai musu bishara. Cikin mutum nawa nake haƙuri din da aka tsinci kai a wani yanayi? Sai fushi da Allah, fushi da mutane, halittun Allah akan abun. To amma idan muka tsaya muka kalla da kyau, tun daga labarin da Allah ke ba mu na Annabi Ayyuba da muka faro, za mu ga aƙiba, wato result na haƙuri, za mu ga yana zuwa da wani ci gaba mai ban mamaki ne. Kun ga Annabi Ayyuba dai shekara 9 ba shi da lafiya, ya yi haƙuri, ya jure, ya mai da lamarin shi ga Allah. Allah ya tasa kawai a gaba. Da Allah ya tashi warware matsalar, sai da aka yi mai abin da ba taɓa kowa a duniya ba, shine ruwan kuɗi. Ruwan kuɗi da kake ji an wa Annabi Ayyuba ruwan kuɗi. Ina ka taɓa ji wannan labarin? Aƙiba na haƙuri kenan. Allah ya saukar da gwalagwalai, fari ne suka ringa zuba daga sama, amma ba fara ba, gol suka ringa zubowa. Ya ringa tara kayan shi, yana tarawa, yana ɗiba, har Allah ya ce mashi ba Ayyuba, gaggawa me kake, ba mu wadata ka ba? Sai ce ya Allah, wa ke wadatuwa daga rahamaka? Ashe kuɗi rahama ce. Haka ne ko ba haka ba? Wanda ke da kuɗi yana da damar da talaka baya da shi, yana da kwanci hankali da jin daɗi. Amma fa in kuɗin sun gudana a bisa tsari na karantar Ƙur'ani da Sunna, idan kuɗi ba su gudana a wannan tsarin ba, azaba suke zama. Haka ne? Yawwa. Da haka yi wurin ga tara. To ku ji wanda Allah ya ce wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidina. Mun bashi iyalansa da ya rasa, mun bashi wasu ma ƙari, muka bashi dukiya da ninkin abin da Allah ya rasa da abin da ya rasa, kuma muka sashi a cikin rahamanmu ya zama annabin Allah, kuma a lahira aljanna zai wuce. Wannan ga cin mene? Aƙiba ta mene? Ta haƙuri. Idan Allah jarabce ka, kana buƙatar ka haƙuri. Da yawan mukan fuskanci jarabawa, haka ne ko ba haka ba? Wata sai ga Allah jarabce ta da iyaye waɗansu iri ga sunan gaba ɗaya, ita ta zama ustaziya, ta zama 'yan salafiya, tana zuwa makaranta, tana jin hadisai. Su kuma gaba ɗaya hanyar da suka fuskanta daban, hanyar da suka fuskanta daban. A je wajen malamai, a je a yi kaza, sai an duba, sai an yi wane ne, baƙin aljani, fari ne, wane ne, bulu ne, duka dai a ta gaga mata wani abu. Wata na da wannan matsala, wata na da fama da matsalar mai gida. Matsalar mai gida ba wai ta gaza ba ne. In ta gaza ne, kaga laifin ta ne, kamata ta gyara. Haka ne? In ta gaza ne, ta san ba ta yi, ba ta mai ladabi, ba ta mai magana mai daɗi, ba ta iya kwalliya ba, ƙazama ce ita, bai ita iya magana ba, ba ruwanta da dangi da ƴan uwan shi da iyayen, ba ta mutunta. Kaga wani ai shi ma dole mene? Dole zai rama. Ba ta samun da ke so, ko ba haka ba? Amma wata wallahi tana iyayen ta din shine in dai gashi nan murɗaɗɗe, yadda ka san ƙwarya irin an zuwa mata ruwa, in aka tara ta nan wajen, in aka tara nan ya nan wajen. Akwai irin waɗannan mutanen. To kin ga wannan duk jarabawa ce a cikin rayuwa. To ya ake fita daga jarabawa? Shine matakin da Annabi Ayyuba ya ɗauka, matakin da waɗannan annabawa muke kan da suke ɗauka, shine mai da lamari wurin Allah Maɗaukakin Sarki da ƙoƙarin kuma gyara abin da zai yiwu a gyara. Allah sa kun fahimci wannan abin. To Annabi Isma'il kun ji nashi haƙurin shi kuma yadda yayi a yanka shi dabo saboda a nemi yardar Ubangiji, ya yadda a yanka shi ɗin. Uban shi ma yayi ta maza, dan ta maza ce, ɗan ƙwara ɗaya gyal. Dan sai da Allah ya nuna maka picture ɗin yadda zaka gane girman imani na Ibrahim da girman imani Ismail da yadda suka yi haƙuri suka ba Allah. Shine mene? Dan sai da Allah ce walamma balaga ma'ahu sa'aya, bai da kowa ya girma ya samu ɗan ƙwara ɗaya, sai da ɗan ya kai lokacin da zai iya kai komo za aiki da shi, Yana ganin ga magaji ya samu. Duk namiji yana fata ya ga cewa yana da wani magaji a bayansa. Kuma ga ɗa mutumin kirki. Aka ce Annabi Ismail ya ƙware da harbi da kibiya, ƙwararren soja ne, ya iya farauta. So yana ganin wannan ai shi alhamdulillah, wannan mun samu magada. Yana jin wannan ɗan, Allah ce to je ka yanka shi. A mafarki ma aka gaya, ba ma mala'ika aka ko ba. Ni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Na gani a mafarki ina yanyanka ka. To su annaba mafarkin su gaske ne, ba fa irin mafarkin ki ne ba ke kawai da ake ga a tarkato miki shirme wani lokacin. Gaskiya ne. Allah ce ya ce ya abati if al ma'tumar, babai abin da aka saka kakka tsaya shawara ma. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, insha Allah zaka sami cikin masu haƙuri. Uban ya ɗauka. A nan Allah bai ba mu labarin mahaifiyar ba, amma kai ka san aljau yanayin yadda uwa za ta ji wannan lamari. Ita ma kuma yadda Ibrahim ke ganin shi kaɗai, ita ma shi kaɗai ne a wajenta. Ina fatan fahimta. Gida shi sa Allah ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, mutanen gida ne nagari. Dole haƙura za ta yi, ta yi imani. To Hajara ai mamaki, wadda aka ɗauke ta aka kai ta ƙurgumin daji, ba ruwa, ba tsir, ba abinci, ba gida gaba, ba gida baya, ba mutum, ba kowa. Aka je aka je ta a Maka ba komai. Ko miji yi mata bayani, ce eh ke ɗanki ku zauna a nan wajen. Me ya faru? Ya banza da ita, ya wuce kama hanya ta bishi. Ya Ibrahim, atatrukuna hahuna makan la ma'a fi wala kaza wala kaza. Ya banza da ita, yana ta tafiya abin shi ne, tana bin can sai ta tunani, to amma Ibrahim ba zai wani abu ba, mahaukaci ba ne. Allahu amarka bi hadha, Allah ne ce kai haka? Sai kaɗa kai ta ce idan la yudayyi'una Allah, je ka, Allah ba zai wulaƙanta mu ba. Ta ji fa Ibrahim da ya tafi sai da ya ɓoye inda ba za su gan shi ba, yana kuka, yana kuka, yana damuwa, ɗaga hannu ya juce, ya Allah, inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram, rabbana faj'al af'idatan nasi tahwi ilayhi warzuqhum. Ya taɓa addu'a ce ya Allah, ka na yi abin da kace in na kawo zuri'ata na aji a wani kwari labi, ba shinkafa, ba masara, ba ruwa, ba gida ga ba kuma ka. Yace amma na san ba komai Allah, abin da nake roƙo shine ka sa hankalin mutane tare a wannan wajen. Kowa yana son zuwa, dukkan mu nan ina ji watakila sai wanda suka gaji ba sa son zuwa Maka, amma kusan kowa na son zuwa. Ko kowa ma na son zuwa, ba wanda ta gaji da makan nan. Hajiya, ai kun je, kun je ko? Abinda masana suka ce ma wai wanda ya buje din ma ya fi burin koma fa wanda bai taɓa zuwa ba. Kun ga Allah ya mene? Allah an sa da Annabi Ibrahim kenan. Fajal af'idatan nasi tahwi ilayhi. Allah ya ce, Annabi ya ce warzuquhum min ka azurta su da 'ya'yan itatuwa da komai. Shi yasa sai Allah ya goranta Quraysha ma cewa menene? Aw lam abna wa qalu inna tabi'ul huda maka nutakhattab bin arna aw lam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min indina. Ba su ga cewa mun malkana masu, mun ba su dama duk 'ya'yan itatuwa ba a noma a garin, amma sai ka je can ka je ya fi arha a Maka saboda addu'a Nabi Ibrahim. Nan sai ka ji inabi kilo ɗaya ana ce maka 5,500, can sai ka ji an ce maka riyal 1, to ba a nomawa a can ɗin. Allah sa kun fahimta. Wannan kun gano mana haƙuri irin nawa ne na Annabi Ibrahim, Annabi Ismail da Allah ya jinjina masa a cikin wannan lamari. Kaga wannan sura game da tarihin annabawan tana kan ta mene? Jimiri. Sannan wani fund da nake ƙoƙarin fito muku da shi shine mu gane cewa shi haƙuri akan ɗa'a ga Allah ɗin nan fa Baya zuwa da komai sai ƙarin ci gaba. Da Annabi Ismail ya haƙuri, Annabi Ibrahim ya haƙuri, maman Ismailu ta yi haƙuri, mai biyu baya? Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinina wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ya ce da muka ga yayi gaskiya Ibrahim, muka ce ya dakata Ibrahim, ka gasgata abin da muka umarce ka da shi, mafarki kai ka gani kai mana da a kansa, shikenan ɗanka ya tsira. Aka kawo wani rago daga aljanna, daga nani ƙato, aka ce a yanka ragon a madadin wane? A madadin Ismail. Aka yanka ragon suka ci nama kyauta. Ina fatan fahimta. Sannan sai Allah sa ɗan albarka, ya sa annabta a cikin shi. Sannan kuma Allah albarkaci inda yake, ita ce Maka a yanzu. Yau turawan duniya kowanne su a haɗa alaƙa da wa? Da Maka. Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya ce yana son alaƙa da Saudiya, ya ce saboda akwai kuɗi, they have cash. Abin da ya ce kenan, akwai kuɗi. Kana ganin wai za a sulhun manyan ƙasashen duniya, ba inda za a je sai dai a zo Riyadh, ƙasar a Saudiya, su ne masu sulhun duniya yanzu. Ba don kawai wallahi, saboda kuɗinsu ne. Ina ba ta fahimta. To haka Allah ke albarka ga mutumin da ya mai da lamari ga Allah madaukakin sarki, mutumin da ya yi haƙuri. Annabi Idrisa da zuwa cikin wannan sura ɗin, wa Idrisa, to Allah da ya faɗa mana sunan shi a cikin wannan ba da kace wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. So babu detail sosai, ko ce ni ban sani ba game da irin haƙurin. Dole dai yana cikin Allah ce kullun, ma'ana kullum min Isma'il wa Idrisa wa Dhulkifli min as-sabirin, suna ga cikin masu haƙuri. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah ka azurta mu da haƙuri. Da aka ke mai cewa ke kin fitari rashin haƙuri, wallahi ki gane kina da naƙasu ne. Rashin haƙuri, mutum ya zama har ya zama siffarsa cewa na dai gaba ɗaya bai da haƙuri, wancan ba ta san haƙuri ba, ba alheri ba ne. Domin haƙuri lada ake samu da shi, kuma Allah ya ce lada ana ba da shi ne in ka aikin kyakkyawa guda ɗaya a baka 10 ko? Amma mai haƙuri Allah cewa yana ba shi ladan ba tare da lissafi ba. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana ba su lada ba lissafi ne. Allah kan fito ake miƙa masu kawai. Allah ka samu cikin masu haƙuri. Allah ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina, mun shigar da su cikin rahaman mu, ita ce aljanna da annabta da Allah ya ba su. Sai ce innahum minas salihina. Abin da yasa muka sa cikin rahaman mu saboda suna cikin as-salihina. Man huwa as-salih? Akthar Allah dhikra salih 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 fi hadhihi al-aya. Idan faman huwa salih? Waye as-salih? Shine mutumin da yake da yawa aikata alkhairai. Kun fahimta? As-salih fi aqidatihi, as-salih fi ibadatihi, as-salih fi mu'amalatihi wa fi akhlaqihi. Mutumin da yake da nagarta a cikin aqidarsa. Illa man atallaha bi qalbin salim. Yana da nagarta a aqida, bai da aqida ta bid'a ko ta shirka. Duk kirki mutum idan yana da mummuna aqida ba salihu ba ne. Allah sa kun fahimci wannan abun. Ka gan shi na sisimi da kwai, ka ga wani katon carbi ana je yana tafiya a gefen hanya, idan bai da aqida mai kyau ba salihu ba ne wannan. Kun fahimta? Sai aqida ta wanku ya zama babu shirka babu bid'a, sannan ka zama salih. A da yana da kirki ya gaida wannan, in yana kuɗi ya kai wannan, ya gaida wance, ya wannan, ana gan shi yana bin nan, yana da haƙuri. Amma in bai da aƙida ya zama zero zero. In ba ka da tauhidi, ba ka da aƙida mai kyau. Dole salaha ta fara aƙida, zama tauhidin ka ya tsaya gyam, sannan ba ka cikin yan bid'a. Dole sai an samu salaha a cikin wannan abun. Allah ta ku fahimci wannan abun. Shi sa ka ga mu 'yan salafiya kullum muna magana, sai magana kan aƙida, tauhidi, kuma akan wannan za mu daidaita ko mu saba da mutum. Saɓanin yadda wasu ke ganin shikenan lokaci yayi duk amanta da saɓanin da ake ciki.
Dan bid'a ma ya zo a narke ciki, dan mushriki ma ya zo a narke ciki, da wanda ya ce komai Allah ne ko Allah ne da a ce kuma duk to mu ba da mu a wannan gayyar ba, ba mu cikin wannan gayya wallahi. Sai an gyara aƙida tukuna. Ɗariƙa da ake irin wannan, in na ce ɗariƙa ku ringa fahimta, don wasu kuna san cikin a masallacin nan wata mata na cewa kar ta yi ɗariƙa ce watakila, amma ke ba ɗariƙa ba ce. Me ake nufi ɗariƙa? Wani addini da su aƙidoji da su tunani. Ban tambaya ke yanzu a matsayin ke nake cewa ke ɗariƙa ce ko kuma menene? Kin yadda akwai abin da ya kai Ƙur'ani girma da daraja? Eh? To kun ga kun sha mamadan ɗariƙa, domin su a wajen 'yan ɗariƙa akwai salatin da za ka yi ƙwara ɗaya, shine salatul fati. Idan ka wannan ƙwara ɗaya, sai mutum ya sauke ƙur'ani wannan izo 60 so 6,000 sannan zai kamo ki. Sau 6,000. Kuma shi salatin nan fa sai bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi da shekara 1150 wani Shehu Ahmad Tijjani ya ce wa annabi ya zo ya ga masa ya ba shi ɗariƙa, kuma shi jikansa ne na gaskiya, kuma khalifansa ne, sahabbansa sahabbansa ne, wane ne wane ne, anta minal aminin wa man taba'aka minal aminin wa man ra'aka wa man ra'a, duk ya ga mai wani abubuwan wai. Ta zo mu ji ta da wannan tatsuniya ce. Babu qala haddasana. Oh, wai mai irin wannan aqidan ne fa wai yake cewa hadisan annabi zato ne, Bukhari, Muslim, Abu Dawud duk zato ne, ba za a yanke cewa annabi ya faɗa ba. Amma bayan rasul manzo Allah shekara 1000 wani mutum shi kadai shine Shehu Ahmad Tijjani ya ce annabi ya zo ya ga mai kaza kuma an yarda, sun hau sun zauna kuma. Ku ji abin mamaki, Bukhari da isnadi fa haddasana wani wanan nan mai tarihinsa akwai, a ina aka haife shi, ina ya zauna, waye malamin shi, me halinsa, kaza da kaza akwai, sannan aje na gaba. Duk wannan Allah za mu rai muka zo lacce mai suna makiya sunna kun makaro, lacca ce za mu gagara ma insha Allah akan wannan karatun. Za mu kira ku duk ku zo ku ji makiya masu faɗa da sunnan manzon Allah ga dukkan ɓangarori. Kuma Allah sun makara, sunna tana nan, wal jibalu jibalu, wallahi suna tana sai ƙara yaɗuwa ma. Ɗan bida kun ji kunya. To yanzu ke baki don abu ya fi ƙur'ani ba, kuma ke kin ce ke ɗariƙa ce, to kin ga ke ba ɗariƙa ba ce, sai ki jefa da wani abu, amma sai ki da wani abu ya fi ƙur'ani. Ke ba ke da ko wani Allah ko mai Allah ba ne, su kuma wannan fitila ma wajen su Allah ce. In ka bauta mata ba kai laifi ba. Da mai shan giya da mai shan ƙwaya da ɗan fashi, su da wajen su ɗaya ne. Wani irin addini ne wannan? To labudda in kana zama ka zama salih da Allah ke bayani a ciki, sai aƙidarka ta zama babu shirka a ciki, sai ta zama baka da bid'a, sannan sai ibadarka ta dace da karantawa annabawa, ta ka dace da karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kake yin sallah, ya kike yin sallah, sai ta dace da irin ta manzon Allah. Annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Sai azumin ki ya dace da irin na manzon Allah, zakka, dukkan ibada, sannan zaka zama as-salih. Dan ka ce kai mutum kana wasu ayyuka na kirki, amma ibada ka bata dace da karantar manzon Allah ba, har yau kai lassa bi salihi. Na gaba sai ka zama kuma da mu'amala ka ta zama tana da kyau a ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali, durƙuso a gaida na gaba a mafi yawan ƙabilun duniya abu ne mai kyau, a durƙusa a gaida na gaba, respect ne wannan. Amma annabi ya soke wannan, ya ce da za a ce wanda ya durƙusa gaida wata wani, da mace ce ta durƙusa da mace ta babu kenan. Sun je sun dawo suka ga ana durƙusa ana gaida manyan sarakuna, annabi durƙusa ya ce a'a, wannan aikin kafarai ne, mutanen Farisa da kaza da kaza. To kaga wannan duk da ɗabi'u abu ne na da galiban mutane sai na da shi. To duk annabi ya soke shi na mu'amala ne, to ba za a shiga da yin shi ba. In dai kana so ka zama salih, to sai ka haɗa wannan siffofi gaba ɗaya, to sannan mutum yake zama as-salih. Shi kuma ya zama salih To wannan mutanen akwai alƙawarin aljanna ne a kansu. Wa mai ɗaya illaha wa rasulahu, Allah ya ce fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Allah ya ambaci maratib na 'yan aljanna, fa ulaika ma'a alladhina an'ama minan nabiyina, akwai annabawa aljanna, was-siddiqina, akwai siddiqai, wani mataki ne shi ma na zama nagari, wa shuhada, akwai wanda suka mutu a fagen yaƙi su ma, wasalihina, da salihan bayi. Da ka ki yi ƙoƙari ki zama salaha, ina fatan fahimta. Amma mun bai ya siffa yin da ki zama salaha, gashi mun ba da bayani. Allah datar da mu da ku gaba ɗaya, Allah samu dace. Na'am, za mu je kisa ta gaba da ta bayani iri kuma wani abu da ya faɗo wani annabi insha Allah ta'ala. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Na'am, Allah ce wa zannuni, haka nan ka ambaci zannun. Zannun wannan alkunya ce ta Annabi Yunus. Annabi Yunus shine Allah ke ce mai mene? Zannun. Sannan a wata aya kuma Allah ya kira suna mene? Sahibul huti. Wala takun ka sahibil huti. Duk shine da sahibul hut da zannun da Yunus mutum ɗaya ne. Allah na ta danganta shi ne da hut hut saboda wani abu da Allah ya nuna na mu'ujizar Allah Maɗaukakin sarki, kuma wato na iko da ƙudura na Allah Maɗaukakin sarki akan shi zannun. Annabi Yunus alaihi salam yana ga cikin manzannin Allah Maɗaukakin sarki da aka tura shi wa'azi zuwa ga wata alƙarya. Da aka tura shi wa'azi, yi masu wa'azi, yi masu wa'azi, mutanen suka ƙiji, yayi yayi suka ƙiji, suka ƙaryata shi. Kun fahimta? Suka ƙaryata shi. To shi kuma ya san akwai consequence na ƙaryata ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Da ya ga lokaci ya ƙure, yana ganin fa wannan ba za su imani kuma Allah zai masa azaba. Shikenan Annabi Yunus ya fushi, ya ga mai amfanin zama cikin waɗannan 'yan iska ɗin, kawai sai ya fita bagari, zai koma can waje ya bauta wa Allah. Wato ya fushi da mutanensa a saboda mene? Saboda sun kangare wa Allah. Sai tafi. Aka gari ya je ya hau jirgin ruwa, ana tafiya, jirgin na tafiya da shi. To Annabi Yunus ya kamata ya jira umarnin Allah ne, kamar da Annabi Muhammad ya nan bai hijira ba sai da Allah ya ce hijira. Annabi Yunus bai jira umarnin Allah ba na yi hijira. Ana hawa jirgin ruwa, jirgin fa tangal-tangal zai nutse. Suka ce kai, wallahi a jirgin nan akwai wanda ya jawo mana, ko dai akwai gudajjen bawa, ko akwai wanda ya gudo iyayensa, ko wanda ya kaza. Su a ɗabi'arsa sun san in ga haka to akwai wanda ya irin wannan ɗabi'a ne. To ba su gane ashe akwai wanda ya gudo Allah ba ne. Ina fatan fahimta. Fasaha mu aka sa ƙura a gano waye, a gano Annabi Yunus ne. Suka kama ina za a saka a kashin kada aka jefa shi a teku. Ana jefa sai bakin kifi. Ina fatan fahimta. To daga shiga ne sai realizing cewa fa lalle fa wannan punishment ne Allah ke masa, ya taɓa Allah ne.
Ya kun fahimci wani abun ko? Su kuma can garin da ya baro, aka wa gari na Yunus, aka ce ba gashi Yunus fa yi ai ya fita, ya kuma ce za a yi azaba. Da suka ga dangadan azaba ta to duka sai suka tuba. Ina fatan fahimta. To shi kuma na cikin cikin kifi Annabi Yunus, da ya ji cikin cikin kifi dundum, kamar da Allah na dafi zulumat, duhu kan duhu, bala'i kan bala'i. To sai wata addu'a, zahiri kan ba addu'a ba ce, zikiri ne, amma akan yaka kuma addu'a ake nufi. Fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wato yana siffanta halin da ya shiga na zalunta kansa, yace ya Allah, ba abun bauta bisa cancanta in ba kai ba, kuma tabbas tabbas na zama cikin azzalimai, na zalunci kaina. Yanzu ya yi confess, ya tabbatar da abin da ba daidai ba ne. Ina fata kun fahimta. Da yawa annaba sukan irin wannan addu'a din, kamar annabi Adam, fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alai. Me kalma zai ce? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Ai labari suka ce ya Allah, lalle mun zalunci kanmu, idan ko baka yi mana gafara baka ji kanmu, lalle mun riga mun gama tabewa. Kaga ba sai suka yi Allah gafarta mana ba, amma su siffanta halin da ke lazimta roƙon gafara din. Haka na annabawa da suna irin wannan abu. Da haka da Yunus ya wannan addu'a shine sai Allah ya ce to shikenan, kifi ya je barar da shi. Amma kun ga da ke Allah ya san kayan shi, bai ba kifi ikon ya tattauna shi ba tukuna. To kifi zai ci, aka ga kamata dan mummurza tukuna koko ai da kaga an gama kenan. To dan zaman da ya a cikin cikin kifin nan gaba ɗaya, annabi Yunus bai mutu ba, amma gaba ɗaya ciwo ya kama shi cikin zafi fa, irin wannan fa, cikin duhu fa. Kai in ma banda kudura ta Allah dole ma a mutu. In banda kudura ta Allah har ma mutum ya samu damar yin magana. Ina fatan fahimta. Majina cikin kifin nan da waye duka dai yana nan jabal jabal gashi nan a ciki. Shine Allah da ya addu'a ne, shine Allah je hoshe ce kifi je ka barar da shi a bakin teku. Shine kifin je aman shi a bakin teku shikenan. Wannan duk ba tatsuniya bace, gashi a cikin Qur'ani. Ikon Allah ne kala kala ga sunan muna kallo. Da haka ba abin da Allah bai iya malam. Kuma wannan yana ga cikin abin da zai ƙarfafa masu wa'azi cewa duk yadda kaga abu sun lalace a ci gaba da yi. Allah na iya canza mutane, Allah na iya canzawa. Ina ba ta fahimta. Aka je aka barar da Annabi Yunus bakin teku, gaba ɗaya jikin ya yi dabbarar dabbar, ya sassaɓule, ga ciwo, kumburi, wane ne gashi nan. Ya zai sai Allah ce kuma ambatna lahu shajaratan min yaqtin, muka fitar masa da bishiyar dima, da dima dai da aka sani, da wace ce muke suna kankana. Ce to ga yanayin ya ringa ci yana sha yana abin nan, yana ci yana sha yana ci yana abin nan, har jikin shi zai warware, sai da ya jinye jikin. Sannan Allah ya ce to koma, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Allah ce muka aika shi zuwa ga wasu mutane mi'ati alfin, mutum 100,000, aw yaziduna, aw babu shakka a wajen Allah anan, aw bi ma'ana bal yaziduna, sun wuce 100,000 ma. Fa amanu fa matta'nahum ila hin, suka je masu aji suka yi imani, Allah ba su jin daɗi zuwa wani lokaci. Shi sa a cikin suratul Hud Allah ke cewa falawla kana qaryatin amanat fa nafa imanuha illa qauma Yunus lamma amanu. Mutanen da aka duk annaban da ake aikawa mutanen su ba sa bi, sai mutanen Annabi Yunus kadai suka bi wannan wa'azi nashi daga baya da suka ga uwar bari. Allah kuma ba su rayuwa mai daɗi a cikin su. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To Allah ya samu dace. Shine Allah ya ce wa Zannun, ya annabi ka ambata masa Zannun, shine Annabi Yunusa. Idh zahaba mughadiban, lokacin da ya tafi mughadiban, yana mai nuna fushinsa. Wasu ka ce wai ya fushi da Ubangiji ne. Ai ko kai musulmi ordinary ba za ka fushi da Ubangijinka akan wani abu da ya maka ba. Allah sa kun fahimta. Amma zahir magana kamar da malamai suka rinja da karatun, mughadiban liqaumihi, yayi fushi ne ga jama'a da sun ƙi yin wa'azi.
Kun fahimta? To a ka'ida bai kamata ta ba sai fa Allah ba shi umarni. Fa zanna allan naqdir alaihi, tsammaninsa ba za mu ƙuntata masa ba, shine wa zanna allan naqdir ay allan nudayyika alaihi, tsammaninsa ba za mu ƙuntata mashi ba, tunda yayi fushi ne a saboda Allah ya manta bai bi umarni ba, ya ɗauka kawai zai tafi ne haka nan. Sai Allah kuma ya kuntata masa din, aka jefa shi a ruwa, kifi ya cinye, aka yi kaza, aka yi kaza. Wasu fasara fa dhanna allan naqdir alaihi bi ma'ana cewa fa dhanna allan naqdir alaihi almakariha, yayi tsammanin ba za mu kaddara masa wasu miyagun abubuwa same shi ba. Ina fatan fahimta. To da dai sauran fasarori malamai suke, amma dai waɗannan sun fitowa fili a daidai wannan wajen. Fa dhanna allan naqdir alaihi fanada fi dhulumati, sai ya kira mu, yana cikin duffai, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. To wannan duhu guda biyu kenan, wanne ne na ukun kenan? Domin Allah ce zulmat, bai ce zulmataini ba, dole zai zama akwai ya kai uku kenan zuwa sama, ga duhun kifi, ga duhun teku. To wani lokaci kuma aka abin ma ana faɗansa ana nufin mene kuma jam'i ɗin shi ma, kamar da mun gabata a baya ko? Wallahi musa'an ya ce Allah ilaha illa anta, ba abin bauta bisa cancanta ya Allah an ba kai ba, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimina, lalle na kasance cikin azzalimai ya Allah. Allah na son haka, idan kai ka yadda da laifinka, kai ko mu mutane mutum na san aka mai laifi a yadda da haka. Idan ka kama yaro yana ta maka wayau, wane kai kai kaza, a'a wane ne, ai lokaci kaza ba na ma nan kaza kaza, sai ga oh ni yanzu ai wayo, ni yanzu abin nan, sai ga an ɗauko bulala. Amma kai kai kaza mutum to kaga yake da sai ga ce shikenan an samu sauƙi. Ko je yan sanda ka je wajen kotu alƙali, in ka faɗi gaskiya shikenan, ka tsaya wayo kuma aka gano sai a maka hukuma mai kyau mai yawa. Da haka ya confessing, ya fito ƙarya ce ya yarda shi azzalimi ne, Annabi Yunus kenan. Da yi wannan addu'a, ya wannan zikiri, Allah ce fastajabna lahu, nan take sai muka amsa masa addu'arsa, wa najjaynahu min al-gammi, muka tseratar da shi daga baƙin ciki da damuwa. Algammu shine damuwa wadda take kana cikinta a halin yanzu, kana ciki a ce mene, kana mene cikin gammu. Alhuzn kuma sukan ce damuwa ce na rashin wani abu da ya faru da kai. Ina fatan fahimta. To fa na wannan jinahu wa kadhalika nunjil mu'minina, Allah ce yadda ka ga mai annabi Yunus haka mun tseratar da shi da bala'in da ya shiga ciki sakamakon wannan addu'a da yi. Haka duk mumini idan ya tsinci cikin wannan abu ya tuba, ya tasbihi, ya zikiri ga Allah, za mu tseratar da shi ga bakin cikin ke ciki. Shi sa manzo Allah ya tabbata cikin hadisi cewa ba wani musulmi da tsinci cikin bala'i ya roki Allah da wannan addu'a face sai Allah ya fitar da cikin wannan masifar da ke ciki. Tana ga cin addu'awatul mustajabat, addu'o'i da Allah ke amsa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimina. To alƙawari da annabi ya ce Allah zai fidda mutum daga cikin wannan bala'i da ya tsinci kansa. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Wannan shine kissa ta annabi Yunus da Allah ya kawo mana a daidai wannan waje, kamar da muka ji insha Allah ta'ala. Wanda ita kuma kissa abin da ke karantar da mu shine imtisalu awamirillah. Duk yadda kake da Allah, kimarka da shi shine ka bi shi kawai. Idan ka saba mashi fa komai zai faruwa. To dan Allah ina muka samu masu shan giya sai wai addini suke, ina muka samu masu zina da mata su ce addini suke, ina masu luwaɗi, masu cin kaza da kaza, masu kaza da kaza su ce addini. Idan annabi Yunus zai kuskure saboda an saba Allah ya fushi ya fita, Allah ya hukunta shi, ina ga mutum da ya tsaura giya akan Qur'ani ya ce kuma ya tafi fure, ya ce wannan addini ne. Addinin da ake malam kana yi ne kana tsoron Allah. Allah ya samu dace. Na'am.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى. فاستجبنا له ووهبنا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na'am, Allah ya kawo wani annabi shi ma Zakariya ɗansa. Annabi Zakariya yana ga cikin anbiya bani Isra'ila, annabawa cikin wane? Banu Isra'ila, cikin wannan kabila ta Banu Isra'ila. Annabi Zakariya alayhi salatu an ce shi ma ya girma, ya tsufa, amma Allah bai ba shi haihuwa ba. In za ku tuna a tafsir masauta Maryam mun kawo wannan karatun, inda Allah ya zakai ke cewa zukur fil kitabi afa ya ayn sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakariya idna da rabbahu nida'an khafiya. Yace mene? Rabbi inni wa hana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban walan akun bi du'aika rabbi shaqiya. Yace ya Allah, kasusuwa na duk sun yi rauni, gaina furfura ta cike kai da furfura, ga matata sannan ba ta haihuwa gaba ɗaya, gashi kuma na kusa mutuwa, masallaci na da ɗalibai na ban ga alaman masu iya ɗaukar nauyin karantarwa ba. Fa habli min ladunka waliyan, ka bani wanda zai binci al'amari na, ya rithni wa yarthi min ali Yaquba, ya gaje ni ya gaji iyalan gidan annabi Yaquba, waj'alhu rabbi radiya, Allah ka sa ya zama yardaje a wajenka. Shi annabi Zakariya tsammanin shi mene? A jeho mai ɗa daga sama ko? Ina fatan fahimta. Sai Allah ya ce babu komai Zakariya, za a baka daɗin shekara, an ce kai wajen shekara 100 fa, kamar da malamin tafsir suke kawa. Allah da bai faɗa Qur'ani ba. Su kuma mata an ce wajen shekara 80. To na magana haihuwa a wannan wajen, kun fahimta? To duk Allah a wannan sura fa yana nuna mana ƙudurarsa ta Allah, ikon shi ne cewa na iko akan komai fa. Mun ji annabi Zannun gashi har da ya kamata a mutu ba a mutu ba, wannan kuma gashi lokacin da za a haihu gaba ɗaya ma ba zai yi ba, lokaci ya ƙare. Shine Allah ke nuna mana cewa to amma Zakariya ya haihu a wani lokaci ɗin da ya addu'a, shine sai Allah ce mene? Allah ce to matarka za ta haihu ɗin kuma. Sai ki ta mamaki, matata kuma wance shekara 80 aka ce za ta haihu, ba mu ka ƙi hana ta haihuwar ba, to za mu ba ta haihuwar kenan, ko ba haka ba? Allah ka kare mu da imani. Shi sa muke roƙon Allah ba mu cikakken imani, ya ci azurta mu da yaqini tam wa thiqatu bika ya rabbal alamin. Allah ka ba mu ikon, amma Allah ka ƙarfafa zukatanmu da imani da yaqin da kai da yadda da kai cikin dukkan al'amura gaba ɗaya. Idan mutum ya samu yadda da Allah da imani da yaqin da amincewa da Allah, ya gama samun alkhairi a rayuwa. Ba abin da Allah bai yi mala. Don haka Allah ce wa Zakariya, ka ta ambaci annabi Zakariya, izna da rabbahu, lokacin da ya roƙi ubangijinsa, rabbi la tadarni fardan, ya ce ya Allah kar ka banni ni kadai, ma'ana ba magaji, wa anta khairul warithina, ma'ana ko da ka banni kadai din, wato yana ladabi ga Allah. Ta yiwu Allah ba zai bashi dan, ba zai bashi dan ba, kuma yana gudun kada ya bar da awarsa ta tozarta karanta da yake, amma sai ce amma dai ya Allah kai ne mafi alkhairin masu gado, ko da ana neman zai gaje na kan wannan abun, amma ka fi zama alkhairi fiye da ɗan zaka bani, amma ni dai ɗan a hannun ɗan adam ina buƙatar ɗa, Allah ka bani ɗa. Jama'a kun gani? Yanzu wannan ya nuna mana muhimmancin ɗa ko bai nuna mana muhimmancin ɗa ba? To me yasa kuke kashe 'ya'yanku da kanku kuma ko ku haihuwa gaba ɗaya yanzu? Da yawa mata yanzu in ba dai irin masallaci nan ba wataƙila da za ka duba za ga plant ake cewa ko menene, ko ba na ake sawa ba? Eh, shi abin ba plant suke ce da shi, shi program ne family plan. Plant ake cewa ko? A ina ake eh? Intimate. To shi din dai in kun gane, a ina ake sa shi ne? A nan ko? A nan ake sa shi, sai ga mace ta yi shekaru shekaru ba ta wawa, ita tana so annadara, wato ɗan matancin ta zama ƙarya ne, shekaru na zuwa sai ya ƙarya ne, lokaci ne kawai, time ne da Allah ya ɗiba, dole in aka zo Sai wannan yanayin shekarun sun bayyana ne ko ya kai kuwa. Ba wai shafa-shafa ba, ko kai ne kantin shafa mai ɗin, wallahi sai wannan shekarun sun bayyana. Tun a yatsu za su fara nuna ka kiya, to wannan fa fara tafiya. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To kuma ma ba alheri ba ne malam kasancewa lokaci ya tafi, ka ci jiya ka cewa haka kake tsammani. Ha, shi sa ake so mutum ya utilizing ɗin time da yake ciki, abinda Allah baka kai amfani da shi wajen cin gajiyarsa. Da haka kuna ji na? Wallahi kashe ƴaƴanku da kashe ƴaƴa da ake, ko da ke kwanaki a katunan kun ce mu maza ne ke sa mata su yanzu. Lalle mun yi wannan debate ɗin, ko na tuna an yi wannan magana, ko ka ce wai yanzu maza ne ma suke cewa dole mace ta yi. Na ce amma ba dai 'yan salafiya, kuka ce wallahi har da su. To Allah kyauta. To wallahi bari ku ji, ‘ya'ya albarka ce, amma sai in ba kai masu tarbiyya ba. Amma duk yawansu don Allah ya taimake ka tarbiyya a kansu, wallahi alkhairi ne a gare ka. Mun sha ga muku family planning da ake ta karantar da ku ƙarya ne. Su ma waɗanda suke family planning sun gaji da shi, sun sake shi. America ta sake family planning, Ingila ta saki family planning, Faransa ta saki family planning, Germany ta saka, Iran ta saka, China duk yawansu dai ka kaman Yajuju da Majuju suke saboda yawa, amma wallahi sun saki family planning. India ta saka, Indonesia, Malaysia. Sai kuna ake kawo muku talla, kuna ganin wai wayewa ne ma a ce wance tana family planning. Wallahi ina ga muku akwai ƙasashen da waɗannan ƙasashen yanzu kuɗi suka sa duk wanda ta za ta haihu, ko da ɗan nan shege ne, za a biya ta kuɗi, a biya ta kuɗin tarbiyya 'ya'yan a ƙasashen Germany da America da sauransu. A lokacin da ku kuma za ana ta zuga ku yawa yawa alkhairi ne malam. Allah sai da ta adawa wa kassarakum, Allah ce na ƙara muku yawa, wa ja'alnakum aktsara nafira. Malam, kawai ku abin za ku ce Allah ba ku zuri'a na gari, Allah ka ba mu zuri'a ta gari kawai. Allah ka tsare maka, tsare mana ƴaƴanmu, ka tsare zuri'a mu, ka ɗora maka abin da kake so kai da shi. Mu yi iyayen mu kawai, shine magana da ake fata. Ko a lahira ka je mai ɗa ɗaya shiryayye ba ta daidai da mai ƴaƴa guda biyar shiryayyu ba, ko za su ba daidai? Wannan ɗaya ne zan ga mata addu'a, Allah ka ji kan mama na, Allah ka ji hajiya, ana kai mata ladan tana gani wannan yayi, wancan yayi, sai ta ga ladan bulbul yana ta zubawa kawai shikenan. Ko ba haka ba ne ba? Allah kuwa sai ta kawai an cire ta an kai ta wani waje, ta ce lafiya, ce a wallahi ƴaƴanki ne suna ta addu'a. To amma shi bature da yake duniyar duniya, duniyar duniya kawai yake, bai duniyar lahira. Da haka shi ya zai more rayuwa ne kawai tunanin bature, ya za a more kawai. Da haka yana ganin yana da yaya da yawa yanzu, kamar tarin wa'annan ai za su zama mai matsala kenan, gara kwara ɗaya wanda ya ɗauko shi na ta yawo da shi a hannu. Ko ba haka ba ne? Ka garo ya kai shekara 8 ana rungumar da shi a hannu, baby baby. Da ba dan fahimta. Allah muna gan su Abuja, wallahi in ka ga wani abu sai ka koma sai ka yi dariya. Eh, sai ga yaro sun kume ko yara sun kume miya fa, wai an kuma ta ga dama an cika mata ciki da kwai da wayan ta wani huki huki ga ta haka ba ta, sai ga argumo ta aba yar kike da kike baby, wallahi ta gaji ne ba ta yi a ƙasa. Kai muna sai ga mata ga ta nan a gaba, ita kuma zararan zaran, shi kuma namijin gashi ne ya biyo su a baya, ga direba kuma ana can haka ana ta tafiya abin nan. Kaza wata wata ne ta ce a sai wannan, ta ce yace ki ga ni ga account duk ki kwashi abin da ke so. Ina fatan fahimta. Wani yaron fa muna kasuwa tana aka zo da shi daga bakin kasuwa zuwa wata rumfa wani mahauci, duka bai wuce fa daga nan zuwa wancan gate din ba, in ma fa ya kai ana rana ko irin wannan abun, yana fitowa talalau talalau kawai sai gashi ya baje a haɗu. Aka rungume shi aka yi shirin fa ana mai fifita, aka fanka aka sa mai, wallahi bai saba ba in ji uwar. Wai wai wai, Allah kyauta, ina ruwan hunkuyi.
Tabija. Allah shi kyauta. Akwai za mu gaya muku, za mu gaya muku abin da manzo Allah ya gaya mana ne. Annabi ya ce tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Annabi ya ce ku mazan za ku yi aure, ku duba matan da suke suna da soyayya, sannan kuma ku duba matan da suna haihuwa. In kuka haire su kuma ku hayayyafa, don alfahari ku ranar kiyama. Abin da annabi ya faɗa kenan. Da haka wanda Allah ba shi haihuwa ya ta haihuwa, amma ka tashi kai bazar kai nan kai nan ka nemo kai shirya tarbiyyar shi, shine abin da ake nema. Allah kuma zai taimake ka. Ko dan ƙoƙarin ka na cika manzon Allah bunsa, sai Allah ya sa maka hannu a rayuwa. Ina ba ku wani misali, na sha faɗa wa wajen. Ni ya faɗa ne mahaifinmu mu da ya bari a raye masu rai, mu da ya bari masu rai banda suka mutu mutum 44 ya bari. Mu masu rai 44, ba 14 ba. Yanzu na zuwa dillan zafa muke su 44. Kuma ba mai bin shi naira ɗaya duk duniya, naira ɗaya duk duniya ba mai bin shi. Eh? Kuma rumfar kawai iyakar rumfar da yake ita bai wuce daga nan zuwa nan ba, nan a nan duk ake harkar da ake yawa ƴan uwan shi, ya kai wasu aikin hajji, ya kai ya ba wasu gidaje, ya yi wa ne duk a wannan abin arzikin. Ana kawai an sa mutane jin tsoron tsiya haka kurin, an hana mutane kazar-kazar da dogaro ga Allah, an takaita ka wani albashi duk wata income ɗinka naira 150,000 ne, kaga ba zai kai kaza ba, ba zai kaza ba, zai kaza ba. An hana ka ƙwaƙwalwarka ta yawata, ka je ka nema a wajen Allah maɗaukakin sarki. Ina fata ku bance wani abu. Allah sa mu dace. Ku je ku kalli gidajen inda dai rashin iyali, rashin mata ko rashin shi ke kawo arziki, da gwagwaran duk sun fi kowa arziki wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Amma ga san sun fi kowa kwana da yunwa. Wallahi ka je gwagwaran nan, tuzuran nan sun fi kowa kwana da yunwa. Kaga azumin nan wallahi na nan mazure ke asuba ana dan rabon kunu na yamma ɗin nan almajirai ake ba fa, sai ga mutum ya dan bakalo shi ma dan ba mana dan haka yana dan barazana, ya je goida kuma ya ɗauki ɗaya ya ɓoye na sahur ne wannan. To da a ce rashin aure ko rashin zira'a shi ke, me yasa bai fi kowa arziki ba? Sai ga wani, sai wannan mai mata kwara ɗayan ya zo ya taimaka mai, ya ɗan samo mai abinci da wataƙila, ko kuma da Allah ɗan kada wani abu ɗan miƙo wani abu nan haka, ko ba haka ke ba? Da hala kada mai da gangar da turawa suke kaɗa mana ta banza. Su suna kaɗa mana wata ganga daban, su a can kuma suna kaɗa wata gangar tasu daban. A can suna ta tunanin kimiyya, technology kaza, tattalin arziki, tattalin kaza, suna ta gina a can. Mu kuma nan suna ta kawo mana maganganun banza, suna ɗora mu a kai. An fahimta? Women rights, feminism, ana ta ɗora mu akan wasu abubuwa, wato ana ɗora mu a dokin ƙarya. Su kuma a can fa a suna nan suna ta gina tattalin arziki, kimiyya, kaza kaza kaza. Da sai mu ce eh, wannan abu da kuke ku riƙe wancan, amma ku ba mu yadda kuka yi kuka iya ƙera nukiliya, ku koya mana wa mu ƙera. Za su ce a bai kamata ku riƙe ba. Ya aka yi dala ta zama ko ina ana kashewa, ba a kashe naira a ko ina? Mu ma muna so naira mu a kashe a ko ina. Za su ce a ba ku isa ba. Dala ko ina kai za a kashe ta, amma naira fa? Ya aka yi wannan abun? Musulmin duniya kuna ina? Ha, ya kamata a wasa ƙwaƙwalwa. Allah ya samu dace. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ce wa anta khairul warithina, Allah kai ne mafi alkhairu masu gado. Sai ce fasta jabna lahu. Allah ce nan take sai muka ansa annabi Zakariya addu'arsa. Ya ce wa aswa wa habna lahu Yahya, muka mai baiwa ɗa, sunan ɗan nashi Yahya. Wa aslahna lahu zawja, muka gyara mai matarsa. Da ba za ta haihuwa ba kuma aka gyara ya za ta iya haihuwa. Wannan duk bai gagar Allah maɗaukakin sarki ba. Jawa kun fahimta? Wa aslahana lahu Zauja, muka gyara masa matarsa in terms of jikinta da ta iya ɗaukan ciki ɗin, haka nan kuma halayen da suka ƙara gyaruwa. Innahum kanu yusari'una fil khairat, abin da yasa sun kasance suna gaggawa wajen aikata alkhairai. Wa yad'una ragaban wa rahaban, kuma suna bauta mana a matsayin ragaban, masu kwaɗayin alkhairai da ke wajen mun ji Allah. Suna bauta mana suna fatan shiga aljanna, suna fatan rahama. Wa rahaban, kuma suna bauta suna tsoron in ba su yi ba akwai narkon azaba, akwai wuta, akwai kaza kaza. Don haka haka mumini ke zama, yana bauta Allah yana kwaɗayin rahama Allah, idan ya saba kuma yana tsoron azabar Allah. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ce kanu lana khashi'ina, sun kasance masu tsoron mu ne kuma su, wato Annabi Zakariya da matar tasa da kuma ɗan nasa sun kasance alkhashi'ina. Asalin alkhushu shine da tsuwar zuciya wadda take bayyana a gabai, tsoron Allah da ke taso a zuci. Za ga to irin wannan a gaban mutum, a tafiyarsa, a mu'amalarsa, sai ka fahimci wannan akwai tsoron Allah tare da shi. To waɗannan mutanen sun kasance suna da wannan sura ɗin. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To wannan ma yana ƙara mana wata karama ko kuma iko na Allah maɗaukakin sarki, ba da haihuwa ba a lokacinta ba. Sannan yana karantar da mu yadda Allah yake ansa addu'a da gaggawa idan aka sa ikhlasi. Kamar gaba da shine kuma wa kamata ya zama wajibi mu ringa wata addu'a musamman a wannan kwanaki da muke cin sa. Allah sa mu dace. Bari mu ƙasa kissa ta gaba. Na'am.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Na'am. Na'am. Allah ce wallati ahsanat farjaha, haka nan ka ambaci wadda ta kange farjinta ba ta yi zina ba, ta zama tana da kange, al-ihsan shi ne katanga. Kun fahimta, ta katange farjinta ba ta yi zina ba. Kamar da muka gabata muku a baya cewa mafi ƙarfin abin da ya mace take sifatuwa da shi abu biyu ne: kunya da kame mutuncin kanta. To na Maryamu ita ake magana akai, ta kare mutuncin kanta. Allah na faɗin haka ne saboda masu zarginta da zina cikin wane? Cikin Yahudawa, ta ai zina ta yi, ta kawo ɗan shege. Shine Allah ke ta faɗa cewa a'a, wannan katangaggiya ce wannan ya mata ɗin. Fa nafakhna fiha min ruhina, muka yi busa a cikin ita na Maryamu, min ruhina, daga cikin rayukanmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya aka yi busar? Shine abin da annabi mana mala'ika Jibrilu ya je busa a cikin rigarta, iska ta shiga ta farjinta, nan da nan kuma sai ga mene? Sai ga ciki nan take. Wannan wani ƙarin ikon Allah ne, ba a taɓa ciki a yi a rana ɗaya haihu rana ɗaya ba, ko ba haka ba? To amma ita wannan a rana ɗaya kai wannan abin, daga zuwa wanka fa, ta ɗan wanki a can da ta saba, kawai sai ta ga wani mutum ya zo ƙulum kai, inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya, in dai ka tsoron Allah ne, matsayi da Allah mai rahama, ka tafi ka bani waje. Sai ce a kwantar da hankali, inna ma ana rasulu rabbiki li ahbalaki gulaman zakiya, dan aikin Allah ne, za a baki wani tsarkakakken ɗa ne. Ta ce anna yakuli gulam wala misasni bashar wala ma bagiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayy wa naj'aluhu ayatan lin-nas rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Eh, to ni yanzu tsakanin da Allah zan shiga zargi? Sai ce an gama, Allah ya gama hukunci amsa shine fuf e busa akan ta, shikenan sai fuwe ga ciki ya taso. Ya za ta yi? Sai ta fara rafa raba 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 rabe raba raba take, shikenan sai kuma mene can sai naƙuda kuma ta je gindin wani ko a rana ɗaya sai naƙuda wani waje kawai, tana zuwa naƙuda kuma shikenan ba kuma unguwar zoma, ta je ta haihu ɗa kuma ta zauna tana lamentation. To ni yanzu ya zan iya kenan, ta ya zan iya zuwa al'ummata, ya zan je, me zan ce musu? Ya dan ya ce a kake ce in kin je ki ce musu mene, inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya, ni alƙawarin ba zan magana ba, ba wanda zan magana shi, ku ƙyale ni kawai. Ta wanke ɗan, ta ci dabino, Allah ta daki bishiyar dabino, ɗanye zai shigo, ta ci dabino ta ƙoshi, jini ya tsaya, domin ɗanyen dabino ga mai jego yana da amfani sosai, ɗanyen dabino.
Shikenan ta wanke ɗanta, ta rungumo ta taho jama'a. Da ganinta, to inda ɗan ne kawai za a ce na ke tsinto ɗan wane ne, amma mai jego akan gane ta, akan gane mace mai jego. Ka ce wannan fa na ke samu, ke kuma mutu ne banza ba, babanki bai ga iskanci ba, wace ba iska ba, ta yaya Maryamu kina masallaci? Ko annabi a zuci ne, Fir'auna a zuci, Musa a baki. Ah, sai ce fa ashar, sai tuna gashi nan kai magana da shi. Ya zai magana da yaro? Sai fara magana kawai nan take. Annabi sai fara magana: inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabi waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. A'a, ina uban fa? A walidati, uwa ta ita kadai. Ina fatan fanci abu. To shine Allah ce wa nafakna fiha min ruhina, muka yi busa a cikin Nana Maryamu daga rayukanmu. Waja'alnaha wabnaha ayatan lil alamina, muka mai da ita Nana Maryamu, muka mai da ɗanta suka zama aya, wato abin lura, lil alamin, ga talikai, wato bayin Allah. Nan gaba akwai abin da aka kalla game da Nana Maryamu da kuma ɗanta Annabi Isa, wanda zai nuna mana cikakkiyar ƙudura da iko na Allah Maɗaukakin Sarki. In za ku ɗauko tun daga magana Annabi Dawud da aka fara zuwa nan wajen da muke, za mu ga cewa yana nuna mana iko da cikakken iko na Allah Maɗaukakin Sarki da ke yadda ya ga dama a cikin halittunsa da kuma abubuwan mamaki. Za mu kwana a nan. Idan Allah kan gobe sai mai somari nau'in nan abubuwa ɗin, in ya samu ƙarasa sura ko bai samu sai jibo ta kila a sauke sura ɗin ko mu samu cikin suratul Haji. Na fa tunanin samun rana in Allah da mu shiga tafsiri bayan sallah ɗin nan. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wani abu ne ya taso, training aka yi na mata last week a secretariat na Sabon Gari Local Government.
Na'am.
Wasu mata aka yi training ɗinsu ko za su shiga gidajen mata irin wanda suka fara haihuwa ɗa ko ɗaya ko biyu, shekara 19 ko 8, wanda za su ɗan wayar musu da kai akan cewa ba wai za su yi planning ba ne, za su yi tazarar haihuwa ne in sun yarda za su yi, za a anshi abin da aka tsara musu, za a riƙa ba su kuɗi ana ba su tallafi. Maganar da aka taso da ita kenan last week aka training.
Last 2 weeks
Last week.
aka yi mu mata training su ringa shiga gidaje.
Eh. Eh, waɗanda suka fara haihuwa aka ga suna haihuwa ɗa ɗaya ko biyu shekara 18 ko 19.
Sai a ba su dama. Eh.
Sun yarda za su yi, to za a riƙa ba su tallafi. Wai abin da za su yi.
Kun ji abin da hajiya take cewa? Training ne aka yi, shi sa ba mu da shugabanni ne wallahi. A ƙasar nan, a nan Sabon Gari aka yi training, aka yi wasu mata aka koya masu da su ji suna lalata tunanin sauran mata, ƙananan mata masu haihuwa ɗaya, biyu, wai za a koya maki wani abu ne, wai tun da sun san malamai sun kyamatar da family planning, to yanzu zai ce maki a wai ai ba family plan zaki ba, tazara haihuwa za a koya maki, tazara haihuwa za a koya maki. Sannan kuma in kin yadda zaki, to ki ba da suna da account ɗinki, za a ringa biyan ki kuma wannan abin. A'a, to dan Allah ban tambaye ku, mai ɗa ɗaya ko mai ɗa biyu ita ce take buƙatar taimako ko ce mai ya guda takwas, guda 10? Me yasa ba a taimaki waccan ba? Habawa kai ka sa ko ta manufa kenan. To gobe za mu yi wannan magana insha Allah don ta shiga ƙasar, don wannan ya ƙare in Allah yadda. Abin ka bai daidai Allah ka ba mu lada, laifuka mu da kurakuran Allah kafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.